Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ma za mu yi a pronunciation part 10 already, part 10. Akan shi kuma yanzu yanda ake formation na wannan A sound. A sound da kuma me, da kuma wannan A, A, A. Silence. Idan kuka ga U C a kowane letters farko, ba kowane letters ne a nan farkonsa, amma in dai kuka ga UC, to zai kasance wannan A ɗin ce. A ce, ba U ɗin za ka faɗa ba. Ka ji ka ce bucket ba, sai dai ka ce bucket, bucket. Nan ma ba zai ka ce sock, sai dai ka ce sack. Me wannan A ɗin ce. Wannan ma clerk, clerk, clerk. Nan ma hunt. Idan kuka ga UN, UN, to shi ma nan U ɗin A yake koma a wajen furta, hunt, hunt. Sai nan idan kuka ga RA, AR ɗin nan, shi ma na koma A sound, A sound mai ɗan ja kaɗan, A sound shine ya zama A, A. Nan kuma ya zama art, nan kuma ya zama article, article. Nan kuma artificial, artificial. To da wannan A da R ɗin ya bada wannan sound ɗin na A, shine wannan muke ta a U kaza. To sai kuma nan ma idan kuka ga B R, ko kuma kawai kuka ga wasalin ya zo haka, shi ma RU, to already kusan similar da wancan, shi ma nan A sound ne, zai zama mai brush. Dan sai brush, brush. Nan ma zai zama branch, branch. Wannan A sound, wannan U ɗin ya zama A. Shi ma nan branch na brack, don sai broke na ne, black na, black na shine sound ɗin. I hope you just enjoying practice by yourself. Sai mun haɗa na gaba.